Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa. Sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri na Kowane Gauta samfurin Ramadan, wanda bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi al'amuran siyasa a ciki da wajen Najeriya, musamman ma dai a wannan ƙasa tamu. Sunana Ibrahim Isaac Dan Uwarano, kuma a wannan karo zan gabatar da shirin ne da taimakon abokin aiki.
Mai sauraro, assalamu alaikum, suna Murtala Abdullahi Dan Sudu.
To da fatan za a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. To Dan Sudu, barkamu da shan ruwa.
Barka ka dai, dan uwa.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya siyasa?
Siyasa ga tana ana ta murzawa.
Ai shine fa. To Allah ya ci gaba da iya mana kuma ya isar mana.
Amin, amin.
Akwai wani abu da ya ɗan ɗauki hankali na daga cikin manyan labarai da suke faruwa a siyasar ƙasa kenan. Tsohon mai taimakawa tsohon shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai, Femi Adesina, ko mai bashi shawara zan ce ko? Jiyo shi muka yi yana yin wasu kalamai na bawa al'umma haƙuri cewar a ƙara yin haƙuri da ita wannan gwamnati mai ci ta shugaba Bola Ahmed Tinubu. Saboda a ganinsa akwai abubuwa da yawa da aka ɗauka na matakai da za su iya warware waɗannan matsaloli na koke-koke da ake yi kan yanayin taɓarɓarewar mulki.
Gaskiya ne. Ka san kalaman nasa ba su zo da abin mamaki ba. Duba da cewa shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari shi ma ya taɓa faɗar kusan irin wannan ɗin. Yana ganin cewar kamar wato wannan gwamnati ta wato shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu tana tafiya akan daidai da tsari, wanda akwai a shirye-shiryenmu na baya wanda kake cewa kamar ma ko shagube ma yake mutane.
Eh to ai wannan dama ba ma ni kaɗai ba, ai mutane da yawa ma in ka bibiyi shafukan sada zumunta, ai akwai da yawa waɗanda sun yi wa tsohon shugaban raddi cewar watakila irin yanayi ne na irin yana muku Allah ya ƙara, ai ga irin ta nan. Irin ni kun ƙi yaba muni, yanzu ga ya gashi kun tsinci Talata ko a Laraba. Ka gane? In dai ba irin wannan ba, halin da ƙasar take ciki yanzu, yayi waiwaye baya zuwa lokacin da ya riƙa kuka yana cewa ɗan Najeriya ana cutar da shi idan ya sai mai sama da naira 50 akan kowace lita.
Gaskiya ne.
Yanayin da ƙasar take ciki a wancan lokaci na sauƙin rayuwa da samun abubuwa na buƙatun yau da kullum cikin sauƙi ga mai ƙaramin ƙarfi, daidai ne da yanayin da ƙasar take ciki a yanzu?
Ina fa.
Da kansa idan zai bawa kansa wannan ansar, batun ya kalli ɗan Najeriya ya ce wai yana jin daɗi yadda ƙasa take tafiya, al'amura suna tafiya daidai. Ai bata taso ba, sai dai in daman shaguban ko kuma bakar magana yake gaya wa 'yan Najeriya.
Gaskiya ne. To yanzu dai ga mai magana da yawunsa shi ma ya ƙara kwatawa.
Eh to shi hai sauƙi sauƙi, saboda shi haƙuri yake ba al'umma cewar ku yi ci gaba da haƙuri da wannan gwamnatin. Abubuwa za su daidaita. To shi ma da watakila tsohon shugaban irin wannan lafazin ya watakila da ba za a ga bakinsa ba ko?
Gaskiya ne.
Amma kai tsaye ya zo ya ce ai abubuwa daidai suke tafiya, abubuwa yana jin daɗin yadda abubuwa suke tafiya. To kaga ai wannan dole a kalle shi a matsayin kawai ya dai gasa mutane magana ne.
Eh, gaskiya ne.
To watakila ba mamaki la'akari da matakan da ita gwamnatin ke ɗauka a halin yanzu, ita sabuwar gwamnati, akwai gyaran da za a iya samu ɗin. La'akari da wasu matakai da za ka iya fara gani masu alaƙa da tattalin arziki. Tunda ka ko wani labari ma duk da bai gama tabbatuwa a kafofin sadarwa masu inganci ba, amma ana ta yaɗa cewar litar man fetur yanzu a gidajen mai na NNPC ana sai da ita kan kowace lita naira 568.
Yaɗa na zamani. Kwarai da gaske, wanda in dai hakan ta tabbata to gaskiya mutanen Najeriya su samu sauƙi.
Eh, ka san dama a baya an fara magana cewar wasu daga cikin matatun man nan namu da suka durƙushe sun fara farfadowa. Kuma ka san dama rashin aikin matatun man mu fa na cikin gida shine ya janyo ɗan Najeriya ya tsinci kansa a wannan halin.
Gaskiya ne.
Dan masana tattalin arziki da yawa sun ce da za a farfado da matatun man mu na cikin gida, ya zamana an daina siyo tataccen mai daga waje, a yo dakonsa akan jirgin ruwa, a biya masa da dala, a kuɗin tace shi da dala da waye duk hidindiminsa har ya zo ma cikin Najeriya da dala aka yi. To da duk babu wannan, a ce a cikin gida aka haƙo manka, a cikin gida aka tace, kawai sai gidan mai, daga buhu sai tukunya.
Gaskiya ne.
Ai daman batun a samu irin tsadar da ake gani bata taso ba.
Gaskiya ne.
To idan wasu daga cikin matatun man sun fara aiki din ne kamar yadda aka fara hasashen, kaga ba mamaki kenan idan an fara ganin wannan sauƙin a wasu daga cikin gidajen.
Gaskiya ne.
Kuma watakila sai a sare cewar so mun taɓa nema watakila samun wannan sauƙin, dan tafiya tana tafiya, in Allah ya taimaka sai ga farashin ya ƙara ma sauka fiye da yadda ake gani yanzu.
Ai So mun taɓa gara a buta ko?
Ko? To ai shine.
Gaskiya ne. To Allah ya samu dace.
Amin.
Kuma Allah ya tabbatar da wannan al'amari.
Amin.
Kuma wato duk da cewar kayan abubuwa na farashin kayan masarufi ana danganta su da dala, to dala tana saukowa, mun ga ba ta sauko ba. To idan fetur ya sauko, za mu zira ido mu gani.
Eh, dama mana dole al'umma za su zuba ido.
Tunda shi ma
Yanzu ma ya kamata al'umma kuma su shiga gidajen mai, musamman na NNPC ɗin, don su tabbatar da cewa wannan abin da ake yaɗawa gaskiya ne. Farashin man haka ake sayar da shi yanzu a gidajen mai na NNPC.
Kwarai da gaske.
Ita kuma daga gwamnati muna dako mu ji wani dalili aka samu ya janyo sauƙin farashin, da kuma jin watakil matakan da za a ci gaba da ɗauka domin ƙara sauƙaƙa shi domin al'umma su samu sauƙin rayuwa ko?
Gaskiya ne, ƙwarai da
Halau Dan Sudu, akan al'amuran da suka shafi tattalin arzikin, in baka manta ba ana maganar dalan nan dai ko?
Gaskiya ne.
Ita ma kuma tana daga cikin ƙashin bayan halin da aka tsinci kai na tsadar rayuwar.
Kwarai da gaske.
Ka san tun farkon zuwan wannan gwamnati ta ce naira Najeriya ta shiga kasuwa ta nema wa kanta 'yanci. Wadda wannan shine ya janyo harbawar farashin dalar har zuwa ga irin wannan mataki da muke gani.
Kowa yake abin da ya ga dama.
Kowa yake abin da ya ga dama. To yanzu wani mataki na ƙara sabunta harkokin tattalin arzikin akan hada-hadar kuɗaɗe da canjin su. Babban bankin ƙasa CBN ya fara bayar da canjin dalar nan, ko in ce ya fara sayar da dala ga kamfanonin canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. Kowanne bureau de change kamfani, ma'ana kamfanin canjin kuɗin ƙasashen ƙetare, Za a bashi aƙalla dala 10,000.
Wanda suke hada-hada kuɗaɗen ƙasashen ƙetare.
Kuma akan farashin kowace dala akan naira 1,251. Sannan babban bankin ya yi umarni kuma cewar duk waɗannan kamfanonin canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetaren kada su sayar da dalar nan su ma akan farashin da ya haura naira 1,269.
Na'am. Kaga riba da su samu kaɗan ce da haka daidai
Ba a yadda su sayar. Ɗigo ɗaya da ɗigo ɗaya da
Da ɗigo ɗaya da rabi.
Yawa, ɗigo ɗaya da rabi na kaso, in ka kasa kaso 100 misali ko, shine 1.5%, shine ribar da aka yarda su ci akan duk dalar da suka saya. To kaga a baya baya dalar nan ta kai har 1,800, har 2,000 ma sai da aka so a kulle.
Gaskiya ne ƙwarai.
To kuma a lokacin ne ka san abubuwa suka tsetsefe ɗin nan. To kuma kamar yadda ka ce ɗazu ne, gashi abubuwan suna yin sauƙi, dalar tana sauƙi, amma kayan masarufin da kayayyakin da ake shigo da su ba a ga sauƙin ba.
Sun tsaya cak a inda suke.
To wataƙila nan gaba idan gwamnati nan ma ta matsa ƙaimi, za a iya fara ganin canjin ko?
Gaskiya ne. Da dama ita Najeriya tana da wannan tarihin, ɗan uwa, na cewar kusan an ayyana an canfa cewar ma duk abin da ya samu inda na farashin wani abu ne, to abu ne mai wahala ya dawo.
Tafiya tana tafiya. Mafi yawanci baya saukowa ko?
To gaskiya dai akan abin da ya shafi Kayan abinci bai kamata a zira ido ya tsaya inda yake ba.
To ai daga 'yan kasuwar ne wannan ai. To ni akwai kayan abincin ma fa da ba da dalar nan ake so shi ba ɗan Ka gani, amma su ma an zo an sa sun tsitsefe duk sun yi tsada, sun addabi talaka ko?
Kwarai, a nan ma ake
To amma dai
Ta wani abin barkon sai na gani, wai mangoro ne aka tsula mai tsada, da ya tambaye ta, to shi mangoro daga waje ake kawo? Ta ce ai farantin da ta kasa mangoron daga waje ake kawo shi.
To shi farantin ba ɗan Najeriya ba ne.
Sai an nemo dai hujja ko ya take.
Allah ya mana magani.
Amin, amin.
Mu dawo jihar Kano, ɗan Sudu.
Na'am.
Ka san siyasar ana cewa ta Kano ta sha bamban ma da ta sauran yankuna. Ko?
Gaskiya ne ƙwarai.
To sai muka waye gari da labari na cewar gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta sake tura sunan wasu mutane guda huɗu majalisar dokoki ta jiha domin neman amincewar majalisar saboda a naɗa su a mukamin kwamishinoni.
Gaskiya ne. To sunayen dai da gwamnatin ta miƙa sun haɗar da Adamu Aliyu Kibiya da kuma Usman Shehu Aliyu, akwai kuma Abdul Jabbar Garko, sai kuma Mustapha Rabi'u Kwankwaso.
To, a cikin waɗannan sunaye da ka ambata, sunaye guda biyu ne suka ɗauki hankali na ni. Kuma na gama yadda aka yi ta muhawara a shafukan sada zumunta, ka gane, akan bayyanar waɗannan sunaye guda biyu. Suna na farko da kai magana, Mustapha Rabi'u Kwankwaso, ɗa ne ga tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kwarai da gaske.
Kuma ga waɗanda suka san shi, suka san tarihinsa na alaƙarsa da mahaifinsa a siyasance da kuma alaƙarsa da mahaifinsa a mu'amalance ta matsayin ɗa da uba. To akwai bayanai masu yawa a ƙarƙashin wannan al'amari.
Gaskiya ne.
Haka zalika ka dawo ɓangaren mu'amala ta siyasa, da in baka manta ba tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai shahara wajen shigo da iyalansa harkokin mulkinsa ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To amma yanzu bayan tafiyarsa kuma gashi an ɗauko wasu daga cikin 'ya'yan nasa sun shigo su kuma cikin harkokin siyasa tsantsan.
Ƙasar rashin shigar sunan iyalansa cikin harkokin siyasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da su 'yan Kwankwasiya suke wukar ƙugu da shi, da cewa su shugabansu baya shigo da mutanensa ko kuma family ɗinsa cikin harkokin da suka shafi harkar siyasa.
Ai, ana ma jinjina masa da yawa. Hatta ita kanta gwamnatin ta yanzu da ake ganin yayi uwa da makarbiya wajen zuwanta, ita ma da farko ai ta fara irin wannan ikirarin cewar babu iyalai ba 'yan uwa a cikin mulki.
Nuna alamu.
To yanzu wannan za mu iya cewa ya fara sabawa da wancan lafazi ko? To amma duk ba shine abin dubawa ba. Idan har ya cancanta, yana da ƙwarewar, da zai iya bayar da gudunmawa a fagen da za a tura shi don hidimta wa al'umma. Ni dan su da ban ga laifi a ciki ba.
A gaskiya ne.
Ko? Sai dai kawai a kuma dawo daga waccar siyasa da ake yi a baya cewar ba gwamnatin iyalai ko 'yan uwa bace ba. A'a, kawai gwamnati ake yi sak. Ko da iyalan ne, in dai sun cancanta, ba laifi bane a saka su, ko?
Ya kasa akwai
Ko ɗanka za ka naɗa fa akan mukami, in dai ya cancanta zai bada gudunmuwar, ni fa ina goyon baya.
Gaskiya ne.
Kawai dai wacce siyasa ce kuma a daina wa mutane wa wani haka haka da tunanin su cewar wani gwamnati ba ta 'yan uwa ko 'yan iyalai ko waye waye, wannan siyasar aje ta gefe ɗaya.
Gaskiya ne.
A kalli kawai cancanta.
Wannan dai Ƙalubale ne ga su shugabannin, in aka riƙe mic za a yi magana, ba komai kamata a dinga furta ba, saboda wani abun yana iya canjawa a gaba.
To shine abubuwa da yawa suna canjawa.
Kuma sai a zo a rasa ya za a yi.
To yanzu gashi ma dai abubuwan sun canja ai. Magana ta biyu, Adamu Aliyu Kibiya.
Tsohon kwamishina.
Shine tsohon kwamishina na land da zaka tuna. Shine wanda gwamnatin jihar Kano ko gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fatattaka ya kora da shi da Ogan Boye.
Kwarai da
A lokacin da suka yi wasu kausasan maganganu a lokacin da ana tsaka da shari'a.
Gaskiya ne.
Har alƙalai yawa barazana, inda baka manta ba, ya hau kan duro.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske.
Maganar labarinsa ya ɗumama gari, ya kiɗima tunanin kowa.
Wanda kuma cire shi ɗin da shi gwamna Abba Kabir Yusuf yayi ya sami yabo sosai a gurin mutane don duba cewa ba sani ba sabo.
15 ga watan Satumba na shekarar 2023 da ta gabata. A wannan ranar gwamna ya ɗauki wannan matakin da shi da Ogan Boye ya ce an kore su, gwamnati ta kore su saboda wancan lafazi da suka yi na yasasshen zance.
Ba a goyon bayan maganar da suka yi.
Me yasa yanzu aka dawo da shi cikin kunshin waɗanda za a ba wa kwamishinoni?
To ko ƙura ce ta lafa ɗin uwa.
Ko da ƙura ta lafa, gwamnati ya kamata ta yi wa al'umma bayani. Wannan mutumin da muka kora yanzu ga dalilai masu kaza da kaza da kaza da suka sa muka dawo da shi kunshin waɗanda muke ganin ya cancanta.
Inganci.
Sun cancanta su ba mu gudunmawa a mulki.
Gaskiya ne.
Shi ma ɗin dai da cancanta ɗin ba laifi ko?
Gaskiya ne.
Eh, amma sai a yi wa al'umma bayani cewar ga abubuwan da aka yi la'akari da su wajen dawo da shi.
Gaskiya.
Sannan kuma ga fagen da zai bayar da gudunmawa ƙarƙashin shi ma cancanta ne. Shi ma in dai cancanta ce ba laifi, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ai duk wanda zaka dora ya jagoranci wani ɓangare na hidimtawa al'umma, in dai ya cancanta, ita fa ake duba, ita kuma ya kamata dama a fara sawa a kokon zuci.
Gaskiya ne.
To idan ya cancanta, sai kuma a ce to ga kuma kashedin da muka yi masa, mun jamar kunne akan irin wancan yasasshen zancen na baya.
Ɗan adam ne, wancan lokacin ba maki ko zuciyarsa ce ta fusata, yanayi na kujera ta zo kuma za ta tafi.
Yawwa, zafi ne, To sai gwamnati kuma ta yi wa al'umma bayani cewa to akan wancan kuma laifi da ya aikata maka kore shi, shi ma mun ja masa kunne kuma ya yi alkawarin ba zai ƙara ba. Shi yasa yanzu muka samu ƙwarin gwiwar dawo da shi, domin yana da fikira da tunani da ya kamata a ce ya ba wa al'umma gudunmawa a fagen gurin da za mu miƙa shi ya wa al'umma hidima.
Kaga shi kenan an kashe magana.
Komai na abin da ya shafi mulkin al'umma, to al'umma fa suna da haƙƙi na a yi musu bayani.
Kwarai da gaske.
To gwamnati ya kamata ta fito ta yi wa al'umma bayani akan wannan, ko?
Zahiri.
Abubuwan da yawa akan al'amuran siyasar Kano, amma tun da wannan shine labarin da ya fi ɗaukar hankali, wasu daga cikin 'yan siyasa sun fara shigowa, kaga su ma don su tofa albarkacin bakin su.
Gaskiya ne.
Bari mu ji abin da Ibrahim Soja kan Tunkuri ke faɗi.
Yau abun bakin ciki a jihar Kano ɗin nan, wai a ɗauko sunan ɗan tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wai yaron nan Mustapha Kwankwaso, wai a tura sunansa a matsayin za a naɗa wai kwamishina a jihar Kano, saboda lalacewa ta kai mana lalacewa a jihar Kano.
Ba cancanta ba.
Wato mulkin ma ya koma mulkin mallaka.
Ba cancanta ba.
Ya koma mulkin mallaka, ya koma gado. Ko za ku ji mu ga mu ga ku da sunan wannan ɗan kibiyan tsohon kwamishinan ƙasa wanda ya yi bahallatsa, ya barin zance, ya yi barazana da zaman lafiyar Najeriya, ya iya ikirari da fitowa da maganganu a social media yana cewa Kano ba za ta zauna lafiya ba, in ana so a zauna lafiya a ba su zaɓe. Oke, mai girma gwamna, kasuwar buƙata ce a wannan lokacin ta sa ka kore shi.
Ba jan hankali yayi ba.
Yanzu kuma ka dawo da shi. Yanzu wace irin kasuwar buƙata ce ta dawo da wannan kwamishinan? Na rantse da Allah sai na kalubalance shi daga nan har Supreme Court. Kuma majalisar dokokin jihar Kano, ki riƙe mutuncinki, ki fatali da wayannan sunayen, da sunan Mustapha Rabi'u Kwankwaso, da sunan wannan Adamu Aliyu Waye Kibiya, ku yi fatali da shi domin mutuncin ku ya dawo. To kaga duk irin maganganu da ake faɗa na Baba Ganduje ya shigo da iyalai, Baba Ganduje ya shigo da 'ya'ya, za mu ce ta tarar da mu je mu ta tarar da za mu.
Ba daga a gurin ku suka gani suka kwaikwaya.
An faɗi nauyi. Kwankwaso, an ji kunya, kake kewa kai kishin al'umma da 'ya'yan talaka ne a gabanka. Yau gashi kishin Mustapha Rabi'u Kwankwaso ne a gabanka, ka turo za a naɗa shi a matsayin kwamishina, zai ji mu ga mu ga ku. Amma tunda abin ya koma mulkin mallaka, Kwankwaso, ka shirya rigimar da ba za ka iya tare ta a siyasance ba da kai da gwamna Abba Kabir Yusuf.
To kaji Ibrahim Soja Kantin Kwari dangane da wannan batutuwa na kwamishinoni guda biyu.
Shi ne dai. To amma dai ka san mai ɗaki shi san da yake masa yoyo, kamar inda muka faɗa, ko?
Gaskiya, wai kuma ma ji magani an rufe tsohuwa da ranta.
Magani. Ai kawai mutuwa za ta yi. Dan su za ta rayu ne.
Ko a cikin ɗaki aka kulle ta ba iska dai, kai ka sa ai sai inda ta yi tsohuwa aka ce.
Ai in dai kwana bai kare ba, wai zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana kirɓa shi a turmi.
To yanzu shikenan sai a ce au kirbawa ma ka ce.
Eh, zai yi.
To kuma ka san karin magana Bahaushe ne wannan amma.
Gaskiya ne.
Duka kan al'amuran abubuwan da suka shafi gwamnatin jihar Kano, ka san ana maganar ana wannan batu a gefe guda, kuma har yanzu dai kace na ce akan batun ciyarwar da gwamnati ta fara yi bai lafa ba.
Gaskiya ne.
Akwai 'yan siyasa da yawa da suke ganin baiken gwamnatin sakamakon wani abubuwa da suka fara bayyana game da wannan shiri na ciyarwa da ita gwamnati ta ɗauki nauyi. Amma kuma akwai magoya baya da yawa a cikin gwamnatin da suke jin cewar jagoran gwamnatin fa ya cancanci yabo.
Gaskiya ne.
Bari mu fara da Habibu Indabawa.
Mai yangu yangun Kwankwasiya ba.
Da farko muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala yadda ya bamu jajirtaccen gwamna tsayayye, kamuli, mutumin kirki, wanda ya yarda ya tabbatar da haƙƙin talakawan jihar Kano a matsayin haƙƙinsu. Yau idan ka ɗauko gwamnan yana da bibiya, da abin da ya saka sai ya bibiya ya tabbatar an yi daidai, ba a yi son zuciya ba, ba a yi wakaci waƙa tashi ba, kuma ba a yi son rai ba. Yau duk harkar ciyar wannan ta 44 local government, mai girma gwamna ya je ya yi gani da idonsa, inda aka yi kuskure da ikon Allah an gyara, inda ko ba a kuskure ba ya yaba musu. Kuma sannan ya ƙirƙiri task force akan wannan harkar ciyarwar, kuma duk wanda yake bi daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yawan Allah da zai ga abu ya ɗau harama, kowa ya san an fara yin daidai.
Dangane da wannan batu dama kenan nagartar taku da kuke faɗa a baki ce?
To ai nagartar kenan, ai shugaba idan ya ɓaci shine gaba ɗaya al'umma suke ɓaci, amma idan shugaba ya tsaya tsayayye mai gaskiya mai amana, dole kowa ya gaskiya ya amana ko da baka so. To yanzu waɗanda aka samu da ba da ko ba sa so sai sun yi gaskiyar, saboda shugaban mai gaskiya ne.
Kaji Habibu Inda ba mai yangu yangun Kwankwasiya da ya zo da yabo dangane da wannan batu na rabon abincin azumi.
To ba ga shi kaɗai ba ai, akwai irin su Muktar Garba Intini.
Wanda shi ma godiyar ya zo da ita ga gwamnan jihar Kano, musamman akan yadda abubuwan ciyarwa suke tafiya a karamar hukumar Fagge.
Mu karamar hukumar Fagge sai dai mu ce masha Allah, alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda an samu tsayayye jajirtaccen dattijo wanda yake bibiya duk inda ake dafa abincin nan sai ya je ya gani, kamar yadda mai girma gwamna yake gani da ido ake koran gurɓatattu daga wannan harka. Sannan mu gode wa Allah bisa shigowar zababben sanatan Kano ta tsakiya, ya shigo dattijo ka sauka da kwari, Allah Ubangiji ya ƙara inganta lafiya. Sannan mu taya 'yan Ahaba murna, 'yan unguwar Ɗan Disha waɗanda muka je muka buɗe wa makaranta a yau, makarantar da aka fara ginin ta ba a tsaya ba sai da aka gina musu ita. Yanzu makarantar Allah ya taimake su an daina musu jalli joga, ku tashi daga nan ku koma nan, yanzu waje naku ne. Sanata Rufa'i Sani Hanga bai da lafiya amma ya ji koken ku ya gina muku, Allah Ubangiji ya inganta mai lafiya. Sannan duk wani mai faɗa a ji a ƙaramar hukumar Dala, in dai ba ɗan hassada bane yana go, akwai Alhaji Ɗayyabu mai tarare, akwai kwamishina na ƙaramar hukumar Dala, akwai ciyaman, akwai majority leader, duk sun zo gurin nan. Akwai duk wani mai faɗa a ji a ƙaramar hukumar Dala wanda yake kishin 'yan Dala, ba waɗanda 'yan Dala suke zaɓarsa ya bale su da hayaƙi bai tafi yana musu gadara, sun zo gurin nan.
Kaji Muktar Garba Intini.
Gaskiya ne.
Shine ai sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga na Kano ta tsakiya.
Ka san dai inda wasu suke korafi, wasu kuma sai ga abin ya musu daidai.
Dama mana. To ka san ana cikin wannan yanayi kuma har dai al'umma suna ci gaba da tsitsi, kuma tsitsi ɗinsu ne ma ya janyo dai gwamnati ce bari a dan tallafa a rage raɗaɗi a fara dan ciyar wannan ko.
Gaskiya ne.
To akwai kuma wasu daga cikin masu mulki, musamman ɓangaren wakilan majalisa, da su ma suke dan tallafa wa al'umma da ɗan rage abubuwa na rage raɗaɗin nan.
Gaskiya ne, musamman dan majalisa mai wakiltar Gaya, Ajingi da Albasu a majalisar tarayya ta ƙasa, wato Honorable Dr. Gali Mustapha Fanda, inda yake yin jawabi a lokacin da yake raba tallafin kayan abinci da kuma zunzurutun kuɗi suka kai kimanin naira miliyan 20, haka zalika da kuma tallafin karatu ga mata ɗalibai waɗanda suka kai guda 60.
A yankin ƙananan hukumominsa ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Yau na zo in gaya muku tsarinmu na shekara ga baki ɗaya. Mutane su gane cewa ba mu mun je majalisa ba ne don a kira mu mai masu kuɗi. Mun je ne majalisa don mu kwato ma al'ummar mu abin ci gaba na rayuwa. Abin da za mu yi ya dace da buƙatar al'umma a yanzu. Mun kawo tallafi na kayan abinci, za mu ba da shinkafa, za mu ba da masara garinta, za mu ba da gero, aƙalla mutum 18,600 za su mutu. Baya da haka za mu ba da tallafi Ga mata, ga matasa, kuɗi naira miliyan 20 za a raba a dukkan mazaɓu a bawa matasa da mata. Za mu ke yin wannan abin lokaci-lokaci, wadda ba su samu ba su yi haƙuri, wani lokacin zai zo kansu. Baya da haka, don mu samu ci gaba a yankinmu, musamman ɓangaren harkar lafiya, mun samu dama mu ɗauki ma'aikata nurses mutum 30. Muka zo nema ga ajin galibasu mutum biyu muka iya samu a wannan ɓangare. Saboda haka yanzu za mu ɗauki mata mutum 60, za mu ɗauki nauyin karatunsu daga farko har ƙarshe.
Kaji Honorable Dr. Gali Mustapha Fanda, wakilin ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da Albasu a majalisar tarayya ko? Ƙaramar hukumar Kumbotso ma ana samun masu yaban, sai dai su suna fa yaban ne haɗi da ƙorafi.
Gaskiya ne.
Abubakar Mai Adda ya ce Honorable Idris Ɗankawu na Kumbotso ya cancanci yabo, sai dai fa akwai wasu abubuwa da ya kamata kuma ya la'akari da su wajen hanyoyin tallafin nan da yake yi.
Muna godiya da wannan empowerment da ɗan majalisar tarayya Honorable Idris Ɗankawu yayi a wannan karamar hukuma tamu ta Kumbotso. Sai dai bamu sani ba abin da aka yi, ya sani ko bai sani ba. Akwai mutanen da suka wahalta wa wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya, amma an ba su cak na bogi wanda har yanzu ba su samu kuɗin su ba. Yanzu kamar alal misali, dan gwagwarmayar siyasa Injiniya Kuɗi Zuwa Ciki ya ce mu sanan maka da wannan abin ya kamata a duba. Akwai mutanen mu da suka yi wahala a mazaɓu 11 na karamar hukumar Kumbotso, kamar Lurwanu Zawa Ciki da jama'arsa, Abba Gidan Turmi shi ma da jama'arsa. Mun zagaya mazaɓu 11 na karamar hukumar Kumbotso. A ce yau an yi wannan rabo, a ce wasu mutanen an yi empowerment na 40,000 samu kuɗin su ba. To dan majalisa, ya kamata ka sani, in ka sani to idan ba a gyara ba, billahi azimu 2027.
Ko dai dan ba a baku bane shi yasa kuke ta wannan tada jijiyoyin wuya?
To ai mu siyasa muna yi ne dan al'umma, ba wai muna yi dan kanmu bane. Dama a baya dan gwagwarmayar siyasa Kuɗi Zuwa Ciki ya nuna mutanen nan tsakaninmu da su mun ja layi, muka ce a'a, har akan haka har kusan matsala muka samu da shi. Amma da na duba maganar sai na ga maganar da yake faɗa haka ne. Mai girma kan toma, kai ma na dawo kanka, domin a baya mun ji jim kaɗan bayan rantsar da kai ka ce duk wanda aka ba kaya, kayan nan bai je hannunsa ba, to za ku bibiya kuma za ku ɗau mataki. Mun ga yanzu a wannan abinci da ake yi na masallacin Juma'a na Zawa Ciki, to billahi azimu akwai lauje cikin naɗi, domin wasu suna ɗiban abincin nan suna tafiya da shi maimakon mabukata wa'anda ya kamata a ce an ba su wannan abinci.
To kaji Abubakar Mai Adda.
Ƙaramar hukumar Kumbotso ba?
Kwarai da gaske.
To da shi ɗin ne dai zan barka ɗan Sudu, sai ka yi sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin yan uwa abokan aiki, musamman Salisu Baffayo, sai kuma Adam Suleiman da kuma wato Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Ibrahim Isaac Dan Kwarano, dukan ma ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango ne, Murtala Abdullahi Dan Sulu nake cewa wassalamu alaikum, da fatan za mu yi sahur lafiya.